Assalamu alaikum. Ok, don ci gaba da shi wannan bidiyon da muka yi alƙawarin za mu yi na connecting ɗin ita wannan ainihin connecting ɗin Deriv account na demo da kuma na real, yadda dai za mu je a gurguje. Na'am. Farko in ka shiga link ɗinmu, bayan ka shiga link ɗin zai kawo ka a nan, zai kawo ka Chrome. In ka taɓa Chrome zai kawo ka a nan wurin open demo. In ka buɗe demo za ka sa email ɗinka a nan, ka taɓa wannan agree. In ka taɓa zai kawo ka, za ka shiga email ɗinka. In ka shiga email sai ka zo ka taɓa verifying ɗin nan a ciki. In ka taɓa verifying a ciki sai ka zo nan ka rubuta Nigeria, nan ma wurin citizen ka rubuta Nigeria, sai ka danna next ɗin nan. Bayan ka danna next ɗin nan sai ka zo nan ka sa password ɗinka, ka zaɓi password ka sa, ka sa start trading. Bayan ka taɓa start trading sai ka zo nan gurin sai ka taɓa shi sau huɗu. In ka taɓa zai zo ya kawo ka nan gurin, za ka ga demo ɗinka ya buɗu, sai ka taɓa wannan CFD ɗin nan, ga nan wurin, sai ka taɓa CFD. In ka taɓa CFD zai zo ya kawo ka wurin get demo account, sai ka taɓa wurin get demo account ɗin nan, zai zo sai ka sake sa password ɗinka, sai ka taɓa nan gurin, zai zo ya kawo ka nan gurin. In ya kawo ka sai ka taɓa wannan open. In ka taɓa wannan open zai zo ya kawo ka ga ainihin server ta Deriv. Wannan server ta Deriv, ga bayanan login ID na Deriv, za ka kwafe shi a nan. In ka kwafi login ID na Deriv sai ka dawo cikin MetaTrader 5 ɗinka, ga gurin nan, sai ka taɓa nan gurin wannan yankan uku. Bayan ka taɓa sai ka taɓa manage account. Bayan ka taɓa manage account sai ka taɓa wannan plus. Bayan ka taɓa wannan plus sai ka rubuta Deriv. In ka rubuta Deriv za ka ga Deriv sun fito ma. Ga Deriv ɗin da za ka zaɓa, deriv.com limited, shi za ka zaɓa. Sai ka zo ga server ka na demo, sai ka ɗauki wannan server na demo, sai ka sa password, ka sa login ID ɗinka a nan, nan ka sa password, sai ka danna sign in. In ka danna sign in za ka ga account ɗinka ya buɗe kamar haka. Sai ka taɓa nan wurin trade, sai ka je ka ci gaba da trading ɗinka. Bayan za ka buɗe kuma shi yadda ake buɗe real account na biyu gashi, sai ka taɓa nan wurin demo, sai ka real zai fito ma gashi, sai ka taɓa real. Bayan ka taɓa real sai ka zo sai ka taɓa wannan get Deriv account. In ka taɓa get Deriv account sai ka zo ka yi amfani da wannan US dollar, sai ka taɓa ta, sai ka taɓa next. In ya buɗe ma haka sai ka zo ka zaɓi document, sai ka taɓa wannan choose document, gashi za su fito maka haka, national ID card da passport da komai zai fito maka, sai ka zaɓa. In ka zaɓa sai ka zo ka sa sunanka na farko da na biyu da shekarun haihuwarka, sai ka taɓa nan next. In ka taɓa nan next zai kawo ka nan gurin, sai ka sa number wayanka da Najeriya, sai ka zaɓi income earning, sai ka taɓa wannan next. Bayan ka taɓa zai zo, sai ka zo ka zaɓi waɗannan ka ciccika su, ka daddanna su haka, sai ka danna add account. Bayan ka danna add account gashi ya nuna maka yi deposit, sai ka danna deposit ko maybe later, duk wanda ka danna. Sannan sai ka dawo, bayan ka dawo a nan sai ka dawo kuma ka danna ainihin wannan get Deriv account ɗin nan. In ka danna shi sai ya zo zai kawo ka page na biyu gashi, sai ka zo ka zaɓa, sai ka danna ainihin wannan ɗin. In ka danna sai ka danna next. Bayan ka danna next sai ka zo wancan password ɗin ne da ka yi amfani da shi a demo, shi za ka yi amfani da shi, zai nuna ma added account, sai ka danna added account. In ka danna added account gashi transfer, sai ka danna. In ka danna ga nan sai ka danna open account. In ka danna open account sai ka zo sai ka taɓa ainihin wannan, sai ka zo ka ɗauki login ID ɗinka, gashi login ID ɗinka, sai ka ɗauka, sai ka dawo ka je MT5 ɗinka. In ka je MT5 ɗinka sai ka dawo still sai ka taɓa ainihin nan. In ka taɓa nan zai buɗe maka haka kamar haka da kake gani, ga nan ainihin manage account. Bayan ya manage account ya buɗe ma sai ka taɓa wannan plus. Bayan ka taɓa wannan plus sai ka rubuta Deriv. Bayan ka rubuta Deriv za ka ga Deriv kala kala, ga wadda za ka ɗauka nan, Deriv SBG LLC, sai ka ɗauke ta. Bayan ka ɗauke ta ga server ɗinka nan, sai ka ɗauki server ɗinka. Bayan ka ɗauki wannan server sai ka sa login ID ɗinka, ka sa password. Bayan ka sa password ka ga account ɗinka already ya riga ya buɗe kenan, sai dai ka yi depositing. Bayan ya buɗe sai ka zo ka taɓa nan, za ka ga chart ɗinka ya fito, sai ka ga chart ya fito ma kamar haka. Wannan dai a taƙaice shine yadda ake buɗe Deriv account da demo ɗin shi da kuma real ɗin shi. Akwai bidiyo yadda ake depositing Za ka je ka yi depositing. Kamar nan za ka iya dawowa baya haka, daga nan wurin sai ka dawo baya, ga number da za ka ɗauka nan. Yauwa, wannan gurin shi za ka danna, number ka zai fito. In number ka ya fito, ita ce za ka copy number, za ka ga CR number, sai ka copy ta ka tura ma agent ya sa ma kuɗi, ya sa ma abun nan, ya sa maka shi dala ɗin da za ka siya wurin agent, sai ka copy ta. Idan yadda ake withdrawing ne da yadda za ka dawo da dala ɗin a cikin MT5 ɗinka, duk mun yi bidiyo a kai. Kana iya wannan magana, in baka samu ba sai a tura maka bidiyon. Haza wassalam, wannan dai shine ƙarshen wannan bidiyo, yadda za ku ainihin connecting da demo account da kuma shi wannan real account. Wannan shine ƙarshen bidiyon, insha Allah.